Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya gyara zamansa yana fuskanto ni sosai ya ce, da su Abba za su amince ma da har kayan ɗaki zan miki, ke kaɗai nake buƙata a kawo min gidana. Na yi saurin dakatar da shi da faɗin tab, ai kuwa dai ba za su taɓa amincewa ba. Ko yaya ne sai sun yi mini daidai ƙarfinsu, wanda bai wuce zarafi ba, ka yi haƙuri kawai. To shi kenan, amma idan an kai ki gidana ina da damar saya miki komai. Na ɗaga masa kaina ina faɗin ƙwarai kuwa, ina so na je na gaisar da su Umma. Sai da na murmusa kana na ce tab, Umma da kunya ai ba za ta taɓa bari ku haɗu ba, wataƙila sai bayan an ɗaura. Shi ma murmushin ya tare da sauya akalar zancen. Mun yi zance sosai har Anwar ya shigo ya iske mu suka gaisa sannan ya shiga ciki ya bar mu. ‘Yan uwana suna ta yabanki da suka kawo lefe cewar kunyarki ta burge su. Na fito na gaishe su amma ban gane su ba. Ya yi ɗan dariya kana ya ce Anty Adama da Anty Alawiya duk sun zo kuma sun ganki. Bari ki ga hotunansu. Ya ƙare zancen yana zaro wayarsa daga aljihun shi ya soma latsawa kana ya miƙo mini. Hotunan mata biyu ne a tsaye sai wata babbar macen da nake kyautata zaton cewar mahaifiyarsu ce a zaune. Yana daga gefen hagunta sannan wani wanda suke tsananin kama da shi ya zo. Yana zaune daga gefen dama, fuskokinsu gaba ɗaya washe da ƙayataccen murmushin da ke bayyanar da cewar zukatansu wanke yake tas da farin ciki. Shiga iri ɗaya suka yi na shadda ruwan ƙasar da ya amshi jikinsu, hatta aikin da ke jikin shaddar iri ɗaya ce. Na kasa janye idona daga kansu. Na ce masha Allah. Wannan dai na ganta ranar, na ƙare zancen ina nuni da Anty Adama. Ita ce babbar mu, sannan Anty Alawiya. Ni sai kuma Auta Al'amin. Na miƙa masa wayar ina faɗin Allah ya ƙara haɗa kawunan ku waje guda. Ya amsa da amin cike da jin daɗin addu'ar, haka muka yi sallama cike da kewar juna. Ana saura sati ɗaya bikin na koma gidan Adda Azima, a cewar ta so take ta yi mini gyara sosai saboda ta lura da wani gani-ganin da dangin Abdulhamid suke yi mini. Kafin a rufe kwanaki 5 na yi fes da ni, fatata ta yi kyau har wani ƙyalli nake yi. Sau ɗaya Abdulhamid ya zo gidan muka yi magana akan kuɗin da zai bani na gyaran jiki da kuma abincin ƙawaye. Na nuna masa cewar ban san komai game da hakan ba, don haka na kira masa Adda Azima suka yi zancen da ita. Dangi na nesa da na kusa tuni suka fara cika gidan don ba na wasa ba Dada ta yi gayyata. Takanas ta ɗauki ƙafa ta je har garinsu ta kai goro na da na Adda Abida. Baba da kansa ya saya mana leshi da turmin atamfa guda ɗaya ya ce mu yi fitar biki da shi. A cewarsa kar a taɓa wa kowacce kayan lefenta. Musamman ni da nake da dangin miji dole za su sanya ido a kan kayan da suka kawo. Adda Azima ta ba da aka yi mana ɗinkin kayan iri ɗaya ranar Juma'a da ƙarfe 2 rana bayan an sauko daga sallar Juma'a. Ya kasance daidai da lokacin da aka ɗaura auren. Ba mu san me ya faru ba sai ji muka yi wai an wuce da Anwar asibiti ya yanki jiki ya faɗi a masallaci. Hankali gaba ɗaya ya tashi amma an hana kowacce zuwa. Hamma Abubakar ya ce da sauƙi ruwa kawai aka ƙara masa kuma yana tunanin ma zuwa yamma za a iya sallamarsa. Aka kai mu wajen Umma da Dada suka yi mana nasiha sosai sannan aka wuce da mu wajen Baffa da Baba. Su ma nasiha suka ƙare mana. Baffa yana kan bakansa na cewar ko me Abdulhamid ya yi mini kar na tako gidansa da sunan kawo ƙara ko zuwa yaji. Ba zai laminta ba. Hakan ya ƙara dagula mini lissafi na, na ƙara tsananta kukan da nake yi kamar zan shiɗe. Na ƙanƙame Umma ƙamar jikina da ƙyar aka raba mu. ‘Yan uwanta su suka je yi wa Adda Abida jere, ‘yan uwan Dada kuwa suka je mini jere. Komai iri ɗaya aka yi mana, mun sha kukanmu kafin aka raba mu. Aka wuce da kowa gidanta. Ba ni da ƙawa ko ɗaya don haka daga ni sai dangina da abokan arziki. Har motar ta ja birki ban tsagaita da kukan da nake yi ba. Tabbas na ƙara gaskatawa cewar aure yaƙin mata, in ban da haka me zai raba ni da uwata?
Aka kawo ni nan cikin mutanen da ban san su ba. Haka aka fito da ni sanye cikin lafaya da alkyabba a kaina da baba ya saya mana ni da Adda Abida. Za a shiga da ni a wuce da ni zuwa sashi na aka ce sai an fara kai ni wajen Amma, wato mahaifiyarsa. Aka wuce da ni can kaina a ƙasa yake amma ina iya hango mutanen da suke cike a falon da ya ƙawatu da abubuwan alfarma da more rayuwa. Tun kafin na zauna wani daddaɗan ƙamshi ya bugi hancina. Aka zaunar da ni a ƙasa sannan suka gaishe da kowa kafin na gaishe su wata murya ta daki kunnuwana cikin isa da izza aka furzo zancen a dake. Wannan ce amaryar? Abu kamar an roƙo. Shiru ya ratsa wajen na tsawon daƙiƙu kafin wata ƙanwar babbanmu ta furta ita ce ranki ya daɗe. Ta taɓe baki, madalla, ɗauke ta ku kai ta sashinta. To ranki ya daɗe, ga amana nan sai an haɗa da haƙuri yarinya ce, don Allah idan ta yi ba daidai ba a nusar da ita. Dole sai da kwaɓa wani lokacin. Ba ta amsa ba sai wata da ke kusa da ita ce ta amsa cikin faɗin insha Allah. Allah ya ba su zaman lafiya ya kawo ƙazantar ɗaki. Duk suka amsa da amin kafin aka ɗauke ni aka wuce da ni sashina. Kaina yana ƙasa muka shiga sashin. Dangina suka rangaɗa guda aka kai ni har cikin uwarɗaka. Adda Azima ce ke ta kwaɓar waɗanda suke girmama zancen da Amma ta yi. Sai da ango da abokan suka shigo sannan suka tsagaita. Suka damƙa amanar amarya a hannun angonta tare da ƙare mana nasiha da nusar da mu cewar shi aure ɗan haƙuri ne, dole sai mun kai zuciya nesa. Kuma mu kasance masu yi wa juna uzuri a koyaushe. Sai da suka biya kuɗin sayan baki sannan aka buɗe musu fuskata aka yi addu'a, abokansa suka ce mutane su fito su fara mayar da su. Duk sallama suka soma yi mini domin Baba ya ce babu kwana a gidan amarya, ana kai ta cikin ɗakinta kowa ya dawo gida. Alabashi gobe a je a gano ta. Na yi kuka tamkar raina zai fita har sai da na ji idanuna sun yi mini nauyin gaske. Da ko buɗe su bana ƙaunar yi balle kallon haske. Tabbas Abdulhamid ya cika cikakken masoyi domin ya bani duk wani kulawar da ta dace. Duk da ya fahimci ina cike da tsoro, fargaba da kuma rashin sabo, amma ya yi dabara wajen tafiyar da ni akan yadda nake. Da safe kafin ya shigo ɗakin, kasancewar ba a nan ya kwana ba, na yi wanka na shirya cikin shigar riga da zani atamfa na ɗaura hijabi na a kai. Na zauna na yi shiru, duk kewan 'yan uwana ya ishe ni kwana ɗayan da na yi ban gansu ba. Ji nake kamar na shekara ban sanya su a cikin idona ba. A haka ya shigo ya same ni, ban ji shigowar shi ba illa zaman da ya yi a kusa da ni tare da tafa hannun shi. Lafiya? Tunanin me kike haka? Na rusunar da kaina ƙasa, babu komai, ina kwana an tashi lafiya? Lafiya ƙalau, ya kwanan baƙunta? A sanyaye na amsa da alhamdulillah, ya kuma kuka? Na yi shiru ban amsa masa ba, ya gyaran murya sannan ya ci gaba da faɗin a tsarin wannan gidan Amma ta tsani ta yi wa mutum magana ya yi mata shiru. Tabbas aikata hakan yana jawo tsananin ɓacin ranta. Don Allah kar ki aikata hakan a gare ta. Take na ji gaba ɗaya jikina ya yi sanyi ƙalau. Na gyaɗa masa kaina alamar na ji, sai kuma na tuna da zancen nasa. Na yi saurin ɗago kaina ina faɗin to, insha Allah zan kiyaye. Allah ya ba da iko. Na amsa cikin faɗin amin, ya miƙe ya ce da ni na fito falo kafin ya yi wanka ya shirya mu je mu gaida Amma. Yadda ya umarce ni hakan na aikata, na zauna zaman jiransa a falon. Kujerun da aka yi mini sun zama abin tausayi a cikin falon saboda girmansa da kuma ƙawatuwarsa. Ga wakeken filin da ya yi saura. Ƙamshin turaren da na ji ya bugi hancina shi ya sanya ni ɗaga kaina, caraf idanunmu suka haɗe cikin na juna. Na yi saurin ɗauke nawa, a hankali ya tako ya iso har gabana tare da sa hannun shi ya tallafo fuskata ya ɗago ta tsam, na matse idanuna na ƙi yarda na buɗe na kalle shi. Shafo goshina zuwa kuncina ya yi tare da hura mana iska a idanuna. Ya riƙo hannuna ya miƙar da ni tsaye yana faɗin mu je. A hankali nake takawa har muka fito daga cikin sashin. Babban gida ne mai ɗauke da fat uku. Na Amma ya fi kowanne girma sannan namu da wani a gefensa. A tare muka yi sallama yayin kutsa kai cikin falon. Aka amsa sallamar ciki-ciki muka zauna a ƙasa sannan muka haɗe baki wajen gaishe ta. Sai da ta ja dogon lokaci kafin ta amsa mana, tana kafe ni da ido. Abdallah, yaya na ga amaryar takan duk ta Yanƙwane haka. Jiya da aka shigo da ita nan ta fi haka daɗin gani da kuma hasken fata. Amma wataƙila dai kallon tsoro kika yi mata a daren jiyan shi ya sa. Amma ba wani canzawar da ta yi. Ta ma kwana da zazzaɓi ne saboda kukan da ta yi. Sai a lokacin ne nasarar zame hannuna daga riƙon da ya yi mini, ina ɗan janye jikina gefe kaɗan. Kuka kuma? Na meye? Kukan rashin sabo da kuma rabuwa da gida. Ya ba ta amsar kansa tsaye da hakan ya sanya ta sakin dariya mai matuƙar sauti kana ta furta. Ai yanzu ko yarinya 'yar shekara 10. Ai yanzu ko yarinya 'yar shekara 10 aka yi wa aure zaunawa take yi lafiya lafiya, babu wani tashin hankali. Balle wannan da za ta iya haura 16. Haka ne, amma kowa da irin halittarsa. Bata ce komai ba illa jinjina kanta da ta tana ɗaukar wayarta ta fara latsawa tare da karawa a kunnenta. A fito da abin karin kumallo. Ga ango da amarya har sun fito. Tana gama faɗin haka kit ta katse wayar. Kin yi karatun zamani kuwa? Tambayar ya katse mini zancen zucin da nake yi. Cike da girmamawa na ce na yi amma ban yi nisa ba. Yanayinki kuwa bai yi kama da na wacce ta taɓa zaman aji ba. Kin iya girki? Na iya daidai gwargwado. Ina rufe bakina aka yi sallama ta amsa sannan aka shigo ta dire kulolin abincin da ta jere a cikin wani kwando. Sannan ta gaishe da Abdulhamid, ni ma na gaishe ta ta amsa mini har da yi mini taken amarya mai maganar zuma. Ta koma sannan ta dawo da wasu kayan ta jere ta durƙusa har ƙasa ta ce ranki ya daɗe, komai ya kammala. Ki je ki kira Al'amin da Alawiya. To ranki ya daɗe, me za a ɗaura da rana saboda baƙin da za su iya zuwa? Sai da ta ɗau lokaci kana ta furta ba na son gaggawa Asabe. Ki bari ranar ta yi tukunna sai a fara tunanin abin da za a yi. Kamar za ta yi mata sujjada ta ce tuba nake uwar gijiyata. Bata ce mata komai ba ta miƙe ta fice. Jim kaɗan Anty Alawiya da Al'amin ɗin suka shigo. Suka gaisa da Abdulhamid, ni kuwa suka yi banza da ni. Hakan ya tabbatar mini da cewa jira suke na fara gaishe su. Da haka na sassauta muryata na gaishe da Anty Alawiya sannan Al'amin. Kafin ya amsa Abdulhamid ya saurin faɗin kai yanzu sai ka amsa don baka da kunya. To me ya abu rashin kunya don ta gaishe da shi ya amsa? Ai girman bishiyar kuka kawai ake gani amma gabaruwa ita ce babba. Ko a ido ai Al'amin ya fi wannan yarinyar. Amma ta tsara zancen daki-daki. Kowa shi yake ɗibar abin da yake son ci, ni kam ko motsawa daga inda nake na kasa yi, shi ya zuba mini ya kuma yi mana bismillah. A hankali nake kai abincin bakina, tunda muka fara cin abincin babu wanda ya ce ko kanzil. Har muka kammala Asabe ta dawo ta tattare kwanukan tare da gyara wajen. Alawiya, ki je sashen Abdallah ki ɗauko mana hotunan kayan da iyayen matarsa suka yi mata. Wani irin yanayi na ji ya baƙunce ni, shin tozarta ni Amma take son ta yi? Ko kuma nata salon ne haka, shine abin da na gaza fahimta. Bai ce komai ba shi ma har Anty Alawiya ta miƙe ta fita ta dawo tare da nuna wa Amma hotunan kayan da ta ɗauko. Ta kalla sosai sannan ta ajiye wayar tana taɓe baki. Waɗannan kayan ba su yi ba, dole za a mayar musu da abinsu. Don ba zan ji kunya ba, sanin kanka ne yau ƙawayena a sauran dangi za su zo ganin amarya da kuma ganin ɗakinta. Ai ga irin bajintar da iyayenta suka yi mata. Idan aka zo aka tarar da wannan kayan, ai na ji kunya. A fitar da su maza a mayar musu, zan sanya a zuba wasu da suka dace. Ƙirjina ya harba da ƙarfi, idanuna yana hasko mini hoton ƙatuwar saniyar da Baba ya sayar domin yi mana waɗannan kayan. Gaba ɗaya sai na ji zaman wajen ya gundure ni. Babu abin da na fi buƙata kamar na ga na bar wajen na keɓe ni ɗaya. Iyayenta sun yi ƙoƙari wajen yi mata wannan kayan. Maimakon a mayar musu da shi, me zai hana a sanya su a ɗaki guda har da kujerun tunda ɗakin zai ɗauka. Amma kowa fa zai zo ya ga yana amfani da wani abu da zai dinga tunawa da wani nashi, musamman ma iyaye. Duk da cikin lumana da kuma tsantsar biyayya da kwantar da murya da ya mata zancen, sai na ji ta ɗaga murya sama tana faɗin, na gama yanke hukunci, wannan kayan mayar musu da abinsu za a yi. Idan kuma kana so ka nuna min cewar ban isa na zartar da hukunci akan lamarin gidanka ba ne, to bismillah. Cikin sanyin jiki da na murya ya ce kin isa, ba na faɗa hakan da nufin ɓata miki rai ba ne.
Allah ya huci zuciyarki. A gajarce ta amsa da amin. A take a wajen ta umarci Al'amin da ya je ya yi wa masu gadi jagoranci zuwa sashen su fitar da komai. A ɗebo kayan da ke cikin sashen da ke kallon namu a mayar da su cikin namu. Sannan haka ya miƙe ya fice, ina jin zuciyata tana yi mini wani irin azababben zugi, ƙwalla suka ciko mini ƙoramar idanuna, ne saurin mayar da su. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.